Wannan ya ce ɗaya daga cikin uwa ɗalibai, Allah ya yi wa mahaifiyar abokinsa rasuwa yau ɗin nan. Ya ce don Allah yana neman addu'a ga ɗaliban wannan majalisi, a yi mata addu'a, Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. To Allah ya fi mata, Allah ya fi mana gaba ɗaya, Allah ya sa lokacinmu idan ya zo mu tafi da rahamar Allah. Wannan ya ce yana tambaya kamar haka: shin gaskiya ne idan mutum ya sallah a Madina ana ninka masa lada ba kamar sauran ƙasashe ba? Eh, manzo Allah sallallahu ya faɗa hadisi ingantacce cewa yin sallah a masallacin Madina, masallacinsa na Madina, Allah yana ninka mutum lada sau 1000. Yanzu idan ka yi isha'i a masallacin Annabi a yau, to kafi wanda ya yi a ko'ina a duniya sau 1000. Haka na filfili a cikin haramin Madina, ba wai a cikin dukkan garin Madina ba, iya harami, boundary na haram na Madina. Sai Makka, ita kuma Makka, haramin Makka, Almasjidul Haram, lada 100,000, ninki 100,000. Yanzu wanda ya isha'i a Makka a yau, a haramin Makka, ya fi ka da 100,000. Kai da ka ɓoye kuɗinka ba za ka je umra ba, kana ganin zuwa umra asarar kuɗi ne, sai dai China sarin kaya. So idan mutum ya buga lissafin na filfili da zai ta yi da salloli na farilla da zai ta yi a wannan masallaci, ai ba zai kwatanta ba. Ai shi yasa duk mai rabo in Allah ya samu kuɗi, ai ya je ya umra. In Allah ya ce muke ka kanin ko ɗari ɗari ɗarin nan ka dawo gida, ajalin ya zo ka tafi, kaga shikenan. Haka Baitul Maqdis, masallacin Al-Aqsa, shi kuma 500 ne. Na Makka shi 100,000, na Madina 1,000. Al-Masjid Al-Aqsa, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina, shi kuma wannan 500. Wanda yau ake ta rikici da Yahudawa, suna bunkawa musulmi tear gas, suna kakkashe su saboda suna zuwa wannan masallaci don su yi ibada. Allah ya kawo musulmi buɗi, Allah ya karya waɗannan Yahudawa, Allah ya mana maganin su. Da haka haka abin yake. Da haka in ka ɗan tara abin da ka tara ka je hajji, dole ne sau ɗaya a rayuwa. Haka ita ma umra dole ne sau ɗaya. Ya kamata ka taɓa zuwa umra sau ɗaya, dole ne. In ka je umra kawai to baka sauke fa nauyin aikin hajji ba. Sannan in ka je aikin hajji, in dai ba ka yi umra a aikin hajjin ba, to ana bin ka wato alhakin sai ka yi umra guda ɗaya a rayuwarka. Amma sauran wannan na filfili ne. In ka ga dama ka tuno falalar yafiyar zunubin da ake samu, to sai ka je. Yanzu kamar misali, manzo Allah ya ba da talla, ya ce umratun fi Ramadan ka hijjatun ma'i. Yin umra ɗaya a cikin wata Ramadan, wanda Allah ya masa arziki ya yanki biza da tiket ya shiga Makka ya yi umra guda ɗaya a Ramadana, kamar ya yi aikin hajji ne tare da Annabi Muhammadu. Alhaji ba za ka je ba ka Alhaji, ana ciniki a kasuwa, wallahi wallahi ba zan iya barin kasuwa ba. Wai ai Ramadan lokacin ciniki ne. Ka je ko kwana biyu kai mana. Malam, kana iya tafiya fa Saudiya yau, ka hau jirgi da safe, ka isa da yamma, ka yi umararka. In kana so ka je Madina ka dawo, in baka so gobe ka dawo. Za ka iya zuwa ka je ka dawo, wani ma bai san kai ba. Allah ya sauƙaƙa hanya. An gane wannan? To Allah ya ba mu nasara. Wannan ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tambaya ta anan shine, wani lokuta ne ake karɓan addu'a ta bayi? Sannan idan mutum ya tashi roƙon Allah, wace addu'a ya kamata ya yi domin Allah ya amsa masa addu'arsa? Lokutan da ake karɓan addu'a suna da yawa, saboda falalar Allah da rahamarsa da jin ƙayinsa. Ga su kamar haka: akwai lokaci, akwai yanayi. Zan faɗi iya wanda zan iya tunawa kur. Na farko, duk lokacin da mutum yake cikin ibadar azumi, in dai da azumi a bakinka, Allah yana karɓar addu'arka. In ka zo za ka yi buɗe baki, daidai lokacin shan ruwan nan na buɗe baki, wannan daidai lokaci ne da Allah yana karɓar addu'a. Lokacin sahur, daidai lokacin sahur, wa bil ashari hum yastaghfirun, Allah yana karɓar addu'a. Ko kana sahur ɗin ko ma baka sahur, daidai ƙarshen dare, sulusul lailil akhir kenan, 1/3 dare, dab da za a yi as-salatu ba a yi as-salatu ba, wannan in dai bawa yana tashi ya gaya wa Allah bukatunsa, to akwai sa ran Allah zai karɓi addu'arsa. Idan mutum ya gama karatun Qur'ani zai rufe ya addu'a, Allah yana karɓa addu'a. Idan mutum yana kan tafiya, ka buga mota za ka tafi wani gari, ko akan abin hawa ko dabba, in dai sunanka musafir, Allah yana karɓan addu'ar matafiyi. Shi yasa salaf idan mutum zai tafiya sai a ce da Allah ka taimaka mana da addu'a saboda kai matafiyi ne. Du'a'ul musafir mustajaba. Ranar Juma'a lokacin da liman ya hau munbari ya dan zauna tsakanin huɗuba guda biyu nan, dan zaman nan da yake yi, ana karɓan addu'a. Idan an gama kiran sallah, ana gama kiran sallah, duk lokacin da ladan ya kira sallah, daidai gama kiran sallah nan, Allah yana karɓan addu'a. Idan an gama ta da iqama kafin a yi kabbara harama, Allah yana karɓan addu'a. Idan mutum yana ɗawafi, ana karɓan addu'a. In ya sha zamzam, ko a Makka ko a Madina ko a ina ne, in ka sha ruwan zamzam kai addu'a, ana karɓan addu'a. Yanzu wannan ruwan zamzam ne misali, sai na kurɓa. Misali ne fa, sai na ɗaga hannu na yi addu'a. Hadisi Hassan, ma'u zamzam lima shuriba lahu. Annabi ya ce duk wanda ya sha ruwan zamzam ya yi addu'a, Allah yana karɓar addu'arsa. Idan kana sa'ayi, Allah yana karɓar addu'a. Akan Safa, Allah yana karɓar addu'a. A Marwa ana karɓar addu'a. Idan ka tafi Mina, a zaman da kake na Mina aikin hajji, Allah yana karɓar addu'a. A Arfa ba sai na yi bayani ba, uwa uban karɓar addu'a kenan. Khairu du'a du'a yawmi Arafa, mafi alherin addu'a addu'ar rana Arafa. Ranar Juma'a bayan sallar la'asar, dirran Juma'a bayan la'asar, Allah yana karɓar addu'a. Aka ce lokaci ne gajere da Allah ya ware, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani a roƙi Allah a ciki. Waye yake iya tunan cewa yau Juma'a ne, bari ne addu'a bayan la'asar? In ka gama karatun Qur'ani, na faɗa, ana karɓar addu'a. In kai sallar dare, kana cikin sallar dare, lokacin karɓar addu'a ne. In kai khatama ta Alƙur'ani, kana karatun Qur'ani, duk da ka sauke Qur'ani za ka yi addu'a, Allah yana karɓar addu'a. Sannan duk lokacin da ka karanta Qur'ani in ka rufe, kamar yadda na yi bayani, Allah yana karɓar addu'a. Lokacin da kai wa iyayenka hidima, ka taimaki iyayenka da rigar sallah ko da abinci ko da wani abu, a wannan lokacin da kai wannan ibada ta bin iyaye, Allah yana karɓar addu'a. Duka waɗannan lokuta ne masu yawan da ba lallai in iya gaya muku su duka ba, suna nan da yawa da ban faɗa ba, da yanayi da lokaci da Allah yake karɓar addu'a. Da haka sai mutum ya dage, ya fafata, ya yi addu'a. Sannan wace addu'a ya kamata mutum ya yi? Babban addu'a da mutum ya kamata ya fara yi shine abin da yake nema a lahira, aljanna. Addu'ar farko da zaka fara yi, ka roƙi aljanna. In ka samu aljanna, ko ka rasa komai, ai baka rasa ba. Ka zo ka shagalta da neman duniya, baka roƙi aljanna ba. Kana ɗaga hannu ka ce Allah ya sa ka dan aljanna ne, ya raba ka da wuta.
Sannan ka shigar da iyayenka a ciki, ‘ya'yanka, matanka da na kusa da kai. Wannan na farko. Sannan ka roƙi imani, duk da cewa sai da imanin daman za ka shiga aljanna. Allah ya raya ka akan imani, ya kashe ka akan imani. Duk rintsi kar ka mutu baka da imani. Kar ka yi wasa da wannan. Cikin dare ne, cikin sujjada ne, lalle su ne abu na farko da zai fara zuwa bakinka. Kuma lalle ka rinka roƙon Allah raba ka da wuta. Inna azabaha kana garama, innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Ba kyau azabar wuta, ba kyau ta duniya ba, ba za ka iya jure mata ba, ballantana ta lahira. Ka roƙi Allah ya raba ka da wuta. Sannan ka roƙi rufin asirin duniya da lahira. Allah ya koya maka rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Duk wanda ya riƙe wannan addu'an, ka ganta ga gajarta ga biyan buƙata. Duk alherin duniya mai kyau Allah zai baka, kuma duk alheri na lahira Allah zai baka. A cikin rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban. Ita addu'ar sirrin rabbana atina fid dunya, ko baka roki komai ba, kawai ita kadai ka daga kace rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, ka shafa kai tafiya ka, komai ya shiga ciki. Wallahi malam, ah to ai ka gaya masa duk wani abu mai kyau ya Allah a duniya ka bani shi. Sauran fidda da zaka yi fashin baki ne kake yi, ka riga ka gama. Sannan duk wani abu mai kyau ya Allah na lahira Allah ka bani shi. Ni dai wallahi malam duk raddan tashi addu'a ni ba na manta da rabbana atina fid dunya hasanatan. Kuma ka duba tausayin Allah da jin ƙayin sa malam, saboda ya san yadda zuciyar mu take rataye da duniya, sai aka fara ambata maka duniyar. Ai a cikin ta kake. Ka roƙi wannan, ka roƙi wannan. Kuma jama'a babu rayuwa mai daɗi irin ka roƙi Allah, Allah ya amsa. Ƙwarai kuwa. Wannan su ne addu'o'i masu muhimmanci da ya kamata ka yi. Malamai suna cewa yana cikin butulci wa Allah da rashin godiyar Ubangiji mutum ya tashi addu'a ya manta iyayensa, sannan kuma ka manta duk wani wanda ya maka aikin alheri, duk wanda ya kyautata ma a duniya, mai gidanka ne, malaminka ne, a kasuwa ne, a wurin aikin gwamnati ne, duk wanda ka san ya maka mutunci, to in ka tashi ka tuna da shi. Jama'a akwai wanda in ya maka abu fa ba za ka iya biyansa da kuɗi ba, kuma baka da bakin da za ka yi masa godiyan abin da ya ma. Iya abin da za ka masa, ka sa shi addu'a, ka rinka roƙon Allah lokacin da ka samu dama. Allah ganar da mu. Tambayar ta ƙarshe ce, menene hukuncin ko yaya ake raɗa suna idan an haihu? Ita suna haihuwa ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah, kuma annabi ya koya mana yadda ake yin suna. Na farko dai ana maka haihuwa, abu na farko to ana yi wa Allah godiya ne, saboda ka zama sababin zuwan wani bawan Allah duniya ko baiwar Allah. Na biyu sai ka sawa abin suna. Ya halatta ana haifan yaro yanzu yanzu kana shiga ɗakin uwarsa ka sa mai suna, ya halatta. Ba sai ya kai kwana 7 ba. In ya kai 7 ɗin ba laifi ba ne, amma in halacci ne a ranar da aka haife shi ka sama. Yanzu annabi an haifa masa yaro Ibrahim, matarsa Mariyatul Qibtiyya, Mariya al-Qibtiyya bai wannan ta haifa masa da Ibrahim da daddare. Yana zuwa asuba ya ce jama'a wulida li gulamun al-bariha, jiya da daddare an haifa min da. Ya faɗa musu a masallaci, ya ce wa sammaituhu bismi abi Ibrahim, na sa masa suna da sunan babana Ibrahim. Kaga yaron kwata-kwata kwanansa ɗaya, bayyana sunan ne ma bai bayyana wahidi da masallaci misali, haka kenan ya halatta. Abu na biyu, aka ɗauki yaron, in kana so kai masa huɗu ba kenan, in ka ɗauke shi ka riƙe shi, ka samu ɗanyen dibino gauɗe ɗin nan, ka tauna dabinan, ruwan dabinan da farkakin da zaƙin dabinan, in ka tauna shi ba akwai ɗan zaƙin da kake tsotsewa ba, to kakka tsotse, sai ka buɗe bakin yaron jaririn sai ka tsiyaya masa a ciki.
Kafin ya sha nonon uwarsa, abin da ya fara tsotsa yawun ubansa. Wannan akwai wani sirri na daban. Ai ƙwarai da gaske. Dole ya ji cewa kai kai ne uban, dan abin da ya fara tsotsa zaƙin uba. Na'am, ita uwa ya amfana da ita, ya wata 9 yana cikin cikinta, ai yayi Allah sa albarka. Yanzu da ya zo duniya kuma ba a fara haɗa shi da wa? Da ubansa. Ka ɗiga masa wannan tahnik ake ce da shi. Ɗaya ke. Ka ɗaga yaron, ka yi masa duk addu'ar da kake so ka masa. Allah sa ya zama mutumin kirki, Allah sa ya zama ɗan aljanna, Allah sa mai arziki ne, Allah sa mai lafiya ne ba mai larura ba. Allah ka sa wannan yaro kai ya zama fitina ga al'umma, Allah ka sa ya zama alheri, Allah ka sa mai ceto na ne, Allah ka sa ya zama arziki a zuri'an nan gaba ɗaya, Allah ka sa ya zama haddacin alƙur'ani, Allah ya sa ya zama babban attajiri, Allah ka sa ya zama duk abin da kake so. In mace ce kai mata, in ma namiji ne kai masa, duk abin da kake so a wannan lokaci kai masa. Kana riƙe da shi sai ka juya ka ga uwarsa, ka ce na sa masa suna Abdallah. A to kai da wani suna za a sa kai? Ai ba wani suna ƙwarai kuwa. Ka gaya uwar, ka gama, me saura? Sai kauri, sai ka tafi abbatuwa. A ƙwarai da gaske. Ka je ka yanko nama lafiyayye, ka nemo nama. In ka samu agwagwa ta fi kaza nama. Agwagwa ana samun agwagi can wata kasuwa wajen Kano gaba da BUK New Site Janguza. Akwai wata kasuwa nan mai arha, da wata kasuwa nan gaba da Fanshekara sunanta Garu. Wannan na gaya muku ɓangaren inda na fi kusa kenan. Ba wai fa ina zuwa ba ne, a'a bayani ne nake yi. In na je ma ba za ka gane ne ban Allah ya so yadda. Komi arha ne a can. In za su kashe ka nan a birni, tafi can, zuba galan ɗaya na mai kawai ka tafi. Ko ragon suna za ka yi, tafi can wallahi. Ka je ka siyo mata nama iya ƙarfinka, ka ce hajiya a ci daɗi lafiya, a more, ko ba haka ba ne ba ne? Ana buƙatar cin daɗi, ko ba akwai wanda ba so ya ci daɗi? A'a, in za ka ci daɗi sai an ce maka lafiya. Ai lafiya lafiya ne. Kai mata arziki sosai, saboda ita ta sha naƙuda ta zubar da jini. Wallahi in kaga jinin da mace take zubarwa idan za ta haihu, wallahi za ka tausaya mata. A mata goma ta arziki. Ka je wancan manyan-manyan shagunan nan, ka samu manya-manyan gwangwanaye na madara da bombitan nan, ka talodawa a keken da ake tura wannan. Kana zuwa ka zare ATM, ka ce malam zare iya hakkinka kawai, ka kai mata. Ka gama wannan, ka sallame ta, to sai ka koma kuma ɗaya gidanka, kai zaman ka a can. Shi kuma wannan ka biya ka je ka samo tsiranka lafiyayye na bayan magariba, ko ka zaka bankararriya ta wancan hanyar kenan, ka je kai ta buga abubuwa, shikenan. Kaga haza wa haza, shikenan kawai. Wannan in kayi wannan kayi. Dangane da shi taniki, malamai sun yi saɓani. Wasu suna ganin ke hususiyar annabi ne ɗaukan yaro a tauna dabino a zuba masa miyau ɗin nan. Wasu malaman haka suka ɗauka. Da haka za ga wasu sun zo bayani ba sa kawo shi. Akwai maganar kiran sallah a kunnen yaro na dama. Ka ɗaga yaron haka, ka samu damansa, ka danna mai kiran sallah, ba da sifika ba ba. Yawwa. Kuma an ce a kira sallah ba ana nufin ƙwallawa za ka yi ba, tunda ai ba mutane za ka kira ba, ai kawai ka yi kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka gama zira masa kiran sallah gaba ɗaya a cikin kunnensa, ya zama shine ƙarar da ya fara ji a kunnensa. Kun ji wannan? A wata riwaya aka ce akwai tada iƙama a kunnen hagun, amma riwayar mai rauni ce. Kenan ko baka tada iƙaman ba, in dai ka kira mai sallah ka ajiye shi kawai. Wai me ake nufin kiran sallah? Kana nufin Allah ya tsare shi daga shedan. Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, duk inda shedan ya ji ana kiran sallah wallahi bai zuwa wurin. Da kun fara kiran sallah in ya biyo layin nan zai juya da gudu yana tusa fuhut fuhut. Haka annabi ya faɗa, lahu durar. Wai ka san me amfanin tusar da yake yi? Wai yayi tusa mai ƙarfi dan kada a ji kiran sallah. Ka ji malam, sai ya but, wai saboda kar a ji ƙarar ladan. But.
Ba gidaje mu ba ma jin tusar tasa ba. Wai me? Saboda shedan baya so a zo masallaci. Shi yasa malamai suka ce duk wanda aka kira sallah ya ji bai je masallaci ba, to shedan yayi nasara a kansa. To shine amfanin ka kira sallah a kunnen yaronka, dan in ya girma ya fi ƙarfin shedan, ya guji shedan. Sannan kuma ya saba da jin Allah, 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 Allah. Malam, ba abin da ya musulunci gata. Akwai sirrika da yawa dangane da yi wa yaro kiran sallah lokacin da aka haife shi. Kana gama wannan, kaga ka masa taniki in ka ɗauki wancan ra'ayin, sannan ka kira mai sallah, sannan ka yi addu'a, sannan ka sa masa suna, shikenan. Sai ranar bakwai kuma ka nemo lafiyayyen ragonka guda biyu. In namiji ne jama'a, guda biyu ake yankawa. Ko baka ji ba ne? Ɗana to inda hali. Gaskiya ne, dole a rinka yi ana istisna'i ba. Ai alaji suna da halin kuɗinsu, kuɗin babura ne. Yanzu babur ɗaya da yaran nan suke hawa fa miliyan 1.5, babur roba roba. Sai saurayi ya zo yana da yarinya ya zai haihu, ce wallahi ba da kuɗin rago biyu, amma yana zuwa ya sai babur miliyan 2, waya 800,000. Eh, miliyan 2.5 waya ɗaya. Yanzu haka kaga yan Allahu Akbar ɗin a gabana malam, wallahi wayoyinsu miliyan miliyan ne. Yi waɗannan da kake gani, wani in zai zare ma ba ga ta a gaban aljihu yanzu, saboda a gaban aljihu ba ake sata saboda tsautsayi. Shi yasa ka bar su kawai a matsayin su yanka rago biyu. Wallahi tallahi kuwa. Ah, to mutum baya jin nauyin sayan waya, baya jin nauyin kaza, sai an zo rago yana neman fatawa, ya je kasuwar Janguza yana neman wani motsatse mai gudawa. In an zo taya shi sai an daki ƙugunsa ya miƙe, sannan ma a taya shi ya ce ba ni wannan. A'a, lafiyayye za ka samu, ko rago biyu ko tunkiya biyu ko rago da tunkiya. Amma idan mace ce, in mace ce guda ɗaya isa. Shi ma namijin in babu hali kai ɗaya, in ma babu hali je ka abbatuwa ka yanko mata na 5,000, ka ce hajiya yi haƙuri, Tinubu bai ƙara albashi ba yanzu, muna jiran sai an yi ƙari, ko ba ka ba ne ba? Sauƙi ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. In ma babu, ka je Jakara ka sayo gurasa, ka ce a zuba mata kuli-kuli, ka yanka mata albasa a ci. Daman dabarar da ake malam, ku daina taron suna. Duk wanda ya san bai da hali, ka ce wa matarka kin ganni, kin ga gemuna, ba a taro a gidana. Kwarai kuwa, ka ce ba taro. To kanwar mahaifiyata wayewa, kar wanda iso. A kira wance, ita ma ki rufe bakinta ki ce in ta gaba a yanka rago ba kar ta yi magana. Ka huta. Amma mutum bai da hali ya je gayyato mata, matarka ta yi ta raba cingan, ba ta da shinkafa a gidanta, ba ta da taliya a gidanta, ba ta da, ba a yi yankan rago ba, sai a zo ana ko yankan ma ba a yi ba, a je a kashe maka aure. Ka hana taron, ka hana taron, abinda za ka yi kenan, ka hana taron. Wani ya ce bari za su ga tsiya mana. Na ce ya haka yi? Ya ce wallahi ranar sunan wallahi muna na'iba Kaduna za mu tafi da ita. Ranar suna aka zo an kula gida, sun tafi ina? Sun tafi Kaduna. Kar ku tsananta wa kanku a kun da Allah bai dora muku ba, amma in mutum yana da hali yayi, Allah sa albarka. Ba ka da hali, ka rufa kanka asiri. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka yafe mana kurakuran mu, Allah ka sa aljanna makoman mu. Wannan shine karatunmu na ƙarshe a wannan wata insha Allah, sai kuma a watan Shawwal za a yi Ramadan lafiya, kuma muna fatan Allah dawo da mu lafiya. Ya Allah, duk alherin da ke cikin wannan shekara Allah ka ba mu, duk fitinar da ke cikin wannan shekara Allah ka kare mu. Allah ka sa da mu za a yi Ramadan, Allah ka sa da mu za a samu yafiyar Ramadan, Allah ka sa da mu za mu samu alherin Ramadan. Duk albarkan da za ka saukar a wannan wata Ramadan Allah ka sa muna da rabo. Duk wani abu na kishiyar alheri Allah kar ka samu a ciki. Ya Allah, marasa lafiyar mu ka ba su lafiya, masu lafiyan ka tsare musu lafiya. Allah kai mana arzikin nisan kwana, kai mana.
Mana arzikin lafiya, kai mana arzikin imani, kai mana arzikin wadata. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka bamu abin da zamu ci, Allah ka bamu abin da zamu sha, Allah ka bamu abin da zamu ɗauki nauyin iyalanmu, Allah ka bamu abin da zamu ɗauki nauyin iyalanmu. Allah ka raba mu da kaskanci, Allah ka raba mu da tozartuwa. Ubangiji Allah ka bamu shugabanni na ƙwarai, Allah ka raba mu da fitintinu wanda muka sani da wanda mun sani ba. Ya Allah, duk wanda ya nuface mu da sharri Allah ka kare mu, duk wanda ya nuface mu da alkhairi Allah ka haɗa mu da shi. Allah duk mai son mu da albarka Allah ka haɗa mu da shi. Allah duk mai nufin mu da sharri ka nesanta mu da shi. Allah ka ji kan iyayenmu, ka ji kan magabatanmu, ka ji kan malamanmu. Allah ka ba mu alheri a sama, ka ba mu alheri a ƙasa, ka ba mu alheri a dama, ka ba mu alheri a hagu, ka ba mu alheri a tsakiya. Allahumma ja'alna mubarakina aina ma kunna. Allah ka sa mu zama masu albarka duk inda muke. Allah ka sa albarka a wannan masallaci, ka sanya albarka a wannan karatu, ka sanya albarka a bakunanmu. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah duk abin da muke faɗa na kuskure Allah ka yafe mana, duk abin da muke faɗa na daidai Allah ka sa masa albarka. Allah ka ba mu ikon yi dan kai, ka ba mu ikon yi dan neman yardarka. Allah ka raba mu da fushinka, ka haɗa mu da alkhairinka. Allah ka ba mu albarka, Allah ka ba mu alheri, Allah ka ba mu albarka, Allah ka ba mu alheri, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna. Allah ka haɗa mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya Allah.